أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 28 ku? Mu takwas yau da rana ne bakwai. 28 ga watan takwas, watan Sha'aban. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Baqara, aya kuwa ta 270, inda Allah ke cewa wa ma anfaqtum min nafaqa, wa ma min nafaqatin anfaqtum, babu wata ciyarwa da kuka ciyar, babu wata sadaka da kuka yi sadaka da dukiya ko da ƙarfinku ko da lokacinku, au nazartum min nazarin, ko kuka yi alwashi, wani alwashi daga cikin alwashi, ƙarami ko babba, duka in an tara a kowanne gari kai, da daddare kai ko da rana, fa inna Allah ya'lamuhu. Kaga wannan shine maganin riya. Duk wanda ya imani da Allah da ranan ƙarshe kuma yana fahimtar addinin musulunci, musulmi ne, ƙur'ani ne littafinsa, to da yana da maganin riya. Kasidan ake cewa ne, wanda tabbas a ka ɓoye, ka ɓoye, ku dubi dai jikan annabin nan, a ɓoyewa ya ɗauki buhu da daddare, hatta bayinsa baya so su sani. Ya yar a ƙofar wancan gidan, ya yar a wancan gidan, ya yar har gari ya waye. Daga nan ya kwanta bacci, sai masallaci ya dawo kaman bacci yake ji, dan ba dan gata ne, hutawa yake, nan ko ya kwana yake. Gobe ma haka har Allah ya masa cikawa. Bayansa ya yi kanta.
Ba wanda ya san abin nan da yake ɗan adam da ya bai san me yake ba, tunda da shi da gidansa waye sai ya zo ya leƙa masa gida ko ya ce kaza. Ba gane ba sai da aka zo wanke shi. Da ya mutu aka shafa bayansa aka ga duk yayi kanta. Yanzu in ka dubi wayanda suka loda masarar nan ba gani ba akwai wani alaman kanta tare da su. Da ganin wa'annan aka ce maka buhu wajen kusan 100 kaza lokaci guda suka kwashe. Da ka suka ɗora su suka zuwa su suka saita su yadda ake so. To haka shi yake. Nan ma magana ma za ta koma ɗanya. Yanzu haka ake so mu zama nunki. Bai kamata mu zama tun da to ga jikan annabi. Jikan annabi ɗan wajen Fatima. Shi ne yake irin wannan aikin, shi kaɗai ke saba buhun ya kai, ya saba buhun ya kai. To ya kamata ko ɗan bawa biyu ko uku ya sa su dinga ɗora masa. A ɗora masa je ka dawo. Tunda bawa yana da iko ya to ka in ji maganan auren wani. Ya ɗauka ya je kai ya aje, ya je kai ya aje, ya je kai ya aje. Mu ku ga mummunan mu irina ƙarfinmu ya ƙare a banza. Ƙarfi na neman abinci ne. Kaga yanzu nan kowanne su sai dai ya tara wa abin da zai ci. Shi ko wancan ga abin Allah ya hore sai dai yankura ya ɗauki buhu. Tinkin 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 ya je gidan wannan jatuma yayar, ya je gidan waccan jatuma yayar, ya je gidan wancan tsohon yayar, ya je wurin wancan da aka raunana a yaƙi yayar, ya ɗauki wannan ya kai nan ya duba ya kirfa irin gurgudan abin da za su ci. Mako iko Allah muna tuna me za a ba mu. To kaga Allahu ya alamuhu sai da inuna mana mu ma mun sani gashi Allah ya gama koyewa ga Allah za nuna ga wanda yi. Cikin ku ko akwai mai koyi? Hal min muddakir. Akwai mai wa'astuwa? Ko fa 'yan ɗalibai ka tara sai dai ka ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Wanda zai zo yana ce maka zai a kai malam ka huta, kai malam ka huta, ga shekaru ga kaza ga kaza, kuma abin da ake ai ma ya wannan abar mana. Abar muku. Na baya sun bar na abin nan ɗinsu. Shi fa dukiyarsa ce za ta yi aikin bayi ga sunan kitika kitika yana da su, ya sayo su, su za su yi masa aiki. Amma ina shi yake da kansa na sadaka. Allahu ya alamu gashi ya tona. Wannan yana daga cikin abin da ake ce ikhlasi, ka gama inda aka kai abu saboda Allah, Allah ya tashi sai ya nuna wani saboda ai koyi da kai. Ba kai za ka zauna ba ka je jakar wace ce ko akwatin waye kana ba da labari ana hira da kai, ni ne kaza ga ba sai ka je wannan jakar ba. In Allah ya yarda da aikinka, ga dai wannan alama Allah ya san baɗi ne, Allah ya yarda da aikinsa. Suna ba da labari wani abu da Imamul Bukhari ya yi, shi kuma a matsayinsa na Imamul Bukhari a masallacinsa da je ya kalla ga wani gashi ya gani, ya faki idon mutane sai ya ɗauka, ya ga ba mai kallonsa sai ya sa shi aljihu. Shikenan aka watsa, sannan ya ɗauki wannan abun ya tafi wannan kwandon da ake zuba abubuwa sai ya jefa shi. Ashe tun farko wani na kallon shi har ya je ya jefa ɗin, shi ya zo ya nuna mutane ai ga abin da yake yi, ga abin da wani ya yi. Shi ya taɓa ganinsa. Aikinka in ana so kana so ai koyi da kai, ka yi don Allah. Wallahi malam sai Allah ya ɗaga ka ta inda baka zato. Wani irufa maka asiri saboda ka ɓata aikin ka ya bari sai ka mutu tukun. Sai ga Allah wani ya zo ya binciko abin ya tono shi. Amma ka tafi kana koɗa kanka, ni ne wane mai karatu kaza, mai kwando kaza, mai digiri kaza, mai martaba kaza, mai kirki kaza, mai sadaka kaza, tun da nake ni ba taɓa roƙona ban ba da ba. Duk ka gama.
Idan na tashi karantarwa yi nake yi tun ina ƙarami, nake ta yin kaza, nake ta yin kaza, ni ban san gajiya ba, ni ban san menene ba. Wani ta kana ɓata wa kanka lokaci. Fa inna Allaha ya'lamuhu. To dai Allah ka ba mu ikhlasi, ka ba mu imani maka. Mu ai ba ma ikhlasi muke nema ba, imani muke nema. Allah imani muke nema. Gaskata abun da muke karantarwa. Har mu yi sha'awan mu kwatanta. Muna ka ko sha'awan kwatanta karatun ba ma yi. Wa ma lizzalimin min ansar. Wa ma min ansarin, babu wani mai taimako ga azzalumi, ko kankani ko babba, nakira asigar ko ta ummu as-saghir wal kabir. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya. In kun bayyana sadakokinku, ma dalla da abin da kuka aikata. Ya yi kyau, kuna da lada. Wa in tukhfuha, idan kuka ɓoye ta kuwa, wa tu'tuhal fuqara, kuka ba wa mabukata, fa huwa khairul lakum. Wannan alheri ne a gare ku. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, Allah na kankare muku zunubanku. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah na da cikakken sanin abin da kuke aikatawa. Wannan su ne ayoyi. Akwai tauraro za a ce masa fani'in mahi. In kun duba ƙasa. Qauluhu ta'ala fani'in mahi. Wannan fani'in mahi sana'un ala ibda'i sadaqati. Yabo ne wurin bayyana sadaka a bayyana. Wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara. Hakama ala anna al-ikhfa'a khairun min al-ibda'i. Nan hukunci ne, ɓoyewa ya fi bayyanawa. Qala ahadul hukama, wani daga masu hikima yake cewa idza stana'ata al-ma'rufa fasturhu. Idan ka aikata aikin alheri, ɓoye shi, lulluɓe shi ka a gani, kada a ji labari. Ka yi shi abin a ɓoye, kada a ji labari. Duk yadda za ka yi, kaban hadisi mai cewa ka yi sadaka da dama, hagu ba ta san ka ba da ba. Aiki na ya ne gaya ma sadaka za ka tuna koya za a yi ka yi ta ba gani ba, kuma za ta iya yiwa. Don da cewa aka ce ga bandar ɗaya ka bayar da shi inda ba a gani ba, ka zo ka ɗauki biliyan 1, kai miliyan. Abun ya yi arha da yawa har ma ba za ku iya gane ba. Yanzu a ce maka ga bandar ɗaya, ka je ka bayar da shi inda ba wanda ya ganka, ka zo ka karɓi miliyan 1. In kuma bai ba abun sai ba zai yi. Bandar ɗaya ne ga ta kasa ɗaukar da ita ka dawo, zan bincika bayan kwana 2. Kana da miliyan 1, ban ji wanda ya ganka ba, ban ji wanda maganan ta bayyana ba, kana da miliyan 1. Zai yiwu. Kuma kan ka kasa Haruna ji shi zai iya. Zai yiwu. Ka bayar da shi ba wanda, amman fa sai na bincika. Duk illahirin inda na san kana tsugunawa, duk inda na san kana saƙawa, duk inda ka san zan yi bakkan in dinga neman labari, in dinga neman labari, har kyautuka in bayar labari in samu dai miliyan 1 na bata tafi ba. To ina jin zai ɓoyi ko? Abun sai ba zai iya ba. Sai da ka ji Haruna zai. Da ko da bayarwa ba za a baka ba, sai dai a ba Haruna.
Wanda fari wani ya ji. Wanda fari wani ya ji.
Ban ji ba?
An bani miliyan ba wani kaza.
Eh to yanzu ko kai za a ba ne ce maka ga bandar ɗaya 100,000 cif. Ka gansu, eh, ka gansu, eh.
Ka je ka sadaukar da su inda ba wanda i gani. To ai sai ka kashe kuma. In ka je ka sadaukar da su ka dawo, ka bani kwana 3 zan bincika, in ba wanda iji kana da miliyan 1. Eh? Ban ji ba? Eh, shi wannan isa ne ba komai. Amma ni dai na ji labari ka ba shi, ba zan tambaye shi ba shi. Amma zan bi daga danginsa, ƙarshen ta ji labarin an ce danginsa ce an ba shi kyautar miliyan 1, an ba shi kyautar bandar ɗaya, wannan na da kuɗi. Kaga na kama. Zai ɓoyo, ya kamata wani mai kuɗi ya sa wannan kuɗin mana. Ba za ta ciwu ba miliyan ɗin, ba ta ciwa. Wanda cikinmu ne nan ba ta ciwa.
Ba miliyan ko 50,000 an kace an ƙara wa mutum.
Eh.
Ba hanyar da zai bi
Ai za ka dai ba mu da sirri. Duk da gangan ne. Eh, da gangan ne. Ce a ɗaga masa miliyan 1 ganta ga miliyan ɗauri ɗaya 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 guda 10 ko biyar biyar, ka gansu naka ne. An janyo nan an sa su a ciki. Amma ga wannan in ka sadaukar da ita ba wanda ya gani, kana da biliyan 1. An ba miliyan ma ne muka ce. To saboda kana sadakan ɓoye ta fi lada daga sadakan bayyane. Yau ko da mutum ya yi a ɓoye sai ka ji ce ai da wani da wani ni nake ɗaukar nauyinsu. Kaga wani ina makarantar shi tun ina ɗan ƙarami zuwa lokaci kaza ni ne nake karɓo, ni ne nake biya masa kuɗin makaranta. In ya kai ya fafata ya rasa, shi kenan sadaka ka ta zama ta bayyane. Wa idza stana'a ilayka fanshurhu, idan aka yi maka kyauta to ka faɗi. Aka yi maka alheri, ka zo bayan jama'a ka ce wani ya bani kaza, wane ya min kaza, ya ɓoye ya ɓoye ya maka, zai ka bayyana ka ce wane ya min kaza, wane ya min kaza, amma ba kai na kaza ka yi a naka ba. Wane ya ɗauki fensir ya baka ɗan China, sai ka nuna kana ce jama'a ce kaga fensir ɗin kun ga ba irin naku ba, daga China yake, wane ne ya bani kyautan fensir, ko ɗan Indiya ne, wane ne da ya je kasuwa ya zo min da su. To wannan ka faɗi. Amma aka sai ake wanda aka ba mutum zai iya ɓoyewa, amma wanda ya bayar ba zai iya ɓoye shi ba. Qala Da'bal al-Khuzai: idan taqamu a'lanu amrahum wa in an'amu an'amu biktitami. Idan taqamu, idan suka rayu magayya har suka rama abin da a'lanu, sai su faɗi amrahum. Amma wa in an'amu, in suka ba da kyauta, an'amu biktitami, sai su ba da kyauta a ɓoye, ba a sani. To dai wannan shine bayyanawa ya fi ɓoyewa, tunda Allah ya faɗi kuma haka yake.
Wannan lambar shi ne wanda kai magana cewa idan aka ba mutum ya faɗi shi ne.
Eh, Aisha ɗabi'a saka suke masu hikima. In suka rama kowa zai ji don sun rama, amma an saka mutum alheri ba mai ji. Wa ma antum ko wa ma ana wuce ta ku wa in takfuha wa tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Na gama ayan ma gaba ɗaya. Wa yukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Sharh al-kalimat: min nafaqatin yuridu qalilatan aw kathiratan, tunda nakira ce asigan korewa. Min jayyidin aw radi'i, mai kyau ko mummuna.
Nafaka ne. Min nazarin an-nazaru shine al-iltizamul mu'minu, alƙawalin mu'mini bima lam yalzimhu, abunda Allah bai ɗora masa shi ba, abunda lam yalzimhu bihi shari. Kamar misali na ya ce maka yau ko yanzu ka ce azumin nan na bana na yi alƙawali wa Allah a kullum sai na kawo duron ɗaya ruwan sanyi har Ramadana ta ƙare. Ai kaga zai iya yi wa ka sayo menene kurtun nan na roba, bambu suke ce masa ne. Ka samu irin wannan kullum ka samu ƙaton ƙanƙara ka zo ka ajiye. Ka samu wuri mai kyau ko teburi mai kyau ka ɗora shi a kai, ka kawo 'yan kofuna ka maƙala. Wanda duk Allah ya sa ko da baka ba su abinci ba, baka da abin da za ka yi na abinci, amma dai kana ga ruwan nan zai fi wadatuwa, ka sha wahalan ɗauko bambun nan ka zo ka ɗora shi, ka ɗebo ruwa ka sa a ciki, ka samu ƙaton ƙanƙara wajen ƙarfe 6 ka sa a ciki ya ciko ka sa shi a haka. Kafin a jima ka gaya kowa ya zo ya sha ruwan sanyi, kowa ya sa ruwan sanyi. Kada ka ce to yanzu tun da yake na ga Ramadan ta doso, ga zafi ana zafi, alhamdulillah neman kuɗi yayi, lokacin neman kuɗi ya zo. A ƙuƙƙulla ruwa ana sayarwa, ga ƙanƙara Alaji, ga ƙanƙara ce kai maimakon ka bayar sadaka sai dai ka sayar. Ba ka neman komai a Ramadanan nan, ga shi kyautar ka ba ta wuce ruwan sanyi ba. Amma shi ruwan sanyi ma sai da shi za ka yi. Ba kowa ne yake da ɗan abin da zai surka shi da ruwan zaƙi-zaƙi haka ba, da ɗan jus-jus haka ba. Ruwan kawai zalla za ka ga akwai masu sha. Wannan ga za a ɗan samu. Ka an ya ko, to wannan shine alwashi, kaga Allah bai ɗora ma ba. Amma kullum ka yi alƙawalin drum ɗaya na ruwan sanyi. Mai sha wanda yake so, ba ka bi mutane ka ce dole don Allah wanda zo ka sha. Oh, kai dai kullum za ka kawo shi, ka kawo teburin ka, ka aje yan mata ka zo a gama ka ɗauki wannan ɗin ka wanke ka tafi gida da kayan ka, ka sake sako shi a fridge, ka sake yin kaza da yamma ma ka sake dawowa. Hanya ce ta neman ainihin aljanna. To wannan akwai na harku mimma yajibu ilmuhu annahu sha'in fil ammati bainal muslimina an-nazaru. Daga cikin abun da i wajaba a san shi, mimma yajibu ilmuhu, duk kofi haka yake ne sababbin nan ba kuwa ma ga rabi bacci kuke yi. Ya Abdurrashid na ga me aka ce? Eh, ilmu shi kenan, tunda dai kai ne mai sabo, kullum kai ake rikici da kai, a ce kaza ka ce kaza. To ma yajibu ilmuhu, daga cikin abun da ya kamata a san shi, annahu sha'i, kuma abun nan ya watsu cikin jama'a, fil ammati bainal muslimina an-nazar lil awliya'i was salihina, alwashi wa waliyai, alwashi wa salihai. Wannan shine abun da aka sani. Mutum alwashi wa waliyai suke ce masa muwa, ko hubbarin wane ko menene din wane. Wa huwa muharraman qata'an. Wannan alwashi, wannan ba ma alwashi kashi biyu ne alwashi. Akwai idan na samu kaza zan aikata kaza, akwai mutlaqi ni kawai na yi alwashin kaza, akwai kuma wanda ke alwashi ga mushrikai wanda ke haram ne, ga waliyai ko dabbobi ko menene dai ko wani kabari, wani haramun ne. Amma alwashin in na samu kaza zan aikata kaza, wannan makaruhi ne. In na ci jarrabawa zan yi kaza, duk da galiba ne mu sai dai mai alwashin marowata, in na ci jarrabawa zan yi azumi. Shi azumi zai ba zai bayar ba. Maimakon ko da wannan ruwan sanyin kai alwashi, ai ya fi wancan ka ce, tun da wancan duk da dai aikin ibada ne, aiki ne mai lada, amma ana duba menene mutane suka fi a wannan akai.
Akwai kuma alwashi kashi uku ne. Na farko mutulaki, na biyu makaruhi wanda ana idan ka ce na samu kaza zan yi kaza. Na huɗu, na uku shine wannan da ake wa waliyai ko ake wa kaburbura ko ake fasa. Wannan abun alwashin bai da kyau. Idh huwa min shirkil ibadati, yana cikin shirkan bauta. Fa ba'dhum yaqulu, wasu kan ce ya sayyidi fulan, ya kira shehinsa, in qada Allahu hajati fa'altu laka kaza. Hadha haramu li'annahu shirku. Wa akhar yaqulu in hasala li kaza dhabhtu laka aw jaddadtu bina'a qubbatik. In kwangilata, kuɗin kwangilata suka fito, to zan yanka maka kaza, ko kuma zan jaddada ginin wannan ginin inda kake ɗin nan, qubbataka au menene? Ku dai duba da kyau. Yabi na aka qubbataka. To na gane, na gan shi gaba ne baka anartu daidai yake ma shi. Anartu na dari haka zan haska kabarinka. Ya ɗauko damin kendir ya kawo, ko ya sa a janyo wutar lantarki, ya kawo globe, ya kawo kati. Tunda yanzu wuta sai da kati ko? Ya sayo katin ko nawa ne za a yi gashiran dare da rana katin na haska kabarin anartu haka yake. Fa yajibu an yunha, wannan ya wajaba a hana masa saboda haram ne. An zalika kullihi wa ya'lamu, ya sani man yaf'aluhu, mai aikata shi, annahu asharaka bi ibadati rabbih. Amma wancan alwashi mutlaqi, wannan kila zaka iya cewa ka sha ganin waɗanda suka yi wannan alwashi ko? To amma ka tuno kai ka taɓa yin wani alwashi na aikin alheri mutlaqi? Kila ka taɓa kuma ta mun ya shekaru da aka zo karatun wurin na ce to yanzu ba za mu wuce ba, ko an sai ya yi alwashi ya haɗa karantarwa da da ba muna buƙatar kuɗi. Kowa sai da yi, kowa ya kai alwashi, ba a ƙayyade ba shi wannan. Ka yi alwashin kaza, kowa yi alwashi. To kaga wannan ka yi alƙawari za ka yi wa Allah kaza, kuma ka yi kila in ma kana ga an maka dole, amma menene ka koma ka sake kai wanda za ka samu lada. Ballantana ma Allah zai baka lada abin da mun yi a shekaru. Akwai wanda aka yi da shi a nan? Abin da sai ka tuna abin da ka bayar? Ni ma na manta. Amma dai kila Allah sa manta ta zama ba gafala ce ba, Allah ne ya ɓoye abin ɗin. Amma ni dai na san na yi wannan karatun ɗin da zan ce ba zan wuce ba sai an yi. A cikin littafi, wanda littafin ne? Sai ku karanta ku jibge. Kabiru ba ka nan kai lokacin kana can uda uku ko kana buruku. Da ka taɓa shi dama ka ji hujjan shi ko? Da an taɓa shi ce lokacin baya na ina burku, an taɓa shi yana burku. Ko neman ma Usman a sa kusa da shi. Mun ko arabu da shi, ya bashi da ma wannan ya ishe shi. Da an manta hatta littafin. Amma in ka manta alwashin abin da ka bayar, alhamdulillah ana ƙirga shi ni'ima ce. Amma ka gaba ɗaya baka tuna littafin da karanta wannan ba, wannan da ke ce, wannan azaba ce. Tunda ka manta wannan karatun da aka yi, alal haƙiƙa wannan wata masifa ce kuma a gare ka. Abin wannan mun yi shi, wannan ka manta kuɗin, masha Allah, fadlullahi yutihi man yasha. Amma ka manta inda aka yi karatun. Ya gane lokacin kai baka zo ba, ko inda kana nan wane mutum ya za a kamanta. Ba ga shi 10,000 10,000, ai wannan baka manta shi ba.
Ka samu su da wuya. To wancan karan ma haka aka dinga yi. Lokacin 10,000 da yawa, ɗan kaɗan kaɗan ke wanda kai 1,000 shine jarumi. Ko a sake yanzu. Don a samu na wannan a sake alwashi yanzu don a riƙe karatu. A'a, ba za a sake ba saboda babu abin da muke nema yanzu. Ba wani aiki da muka tusa a gaba wanda ya faskara. Ba da haka wance to a sake wannan karatu yanzu kowa ya alwashi. A bari ka da yi. To yanzu ka yi wa kanka, kai kuma wannan karan ka tuna tun farko ka fara da mai ladan ga Ramadana nan ƙaba ƙausai ne. Me za ka yi ka ce in Allah yadda a Ramadana nan na bana sai na yi kaza. Sai na yi wa Allah kaza. Ko sallah ce ka yi, ka yi alwashin ba za ka fasa tarawihi ba. Don ka ce ba za ka fara tarawihi ba, wannan tanadi za ka yi? Malam Umar Dutsen Wai. Dole ka nemo masu kawo ka, don dai ka ɗauka ciwo zai zo. Ce to yanzu ya za a yi, na yi alwashi wa Ramadanan nan ba zan fasa tarawihi ba, ku yi min rai. Sai dai in na mutu. Ku yi min rai da Allah ku taimake ni cika wannan alwashi. Idan ba ka da lafiya su ɗebo ka. In operation ne ba, ana gama operation ana ɗauko ka kawo nan. An yi wa wani operation a Abuja, ya dawo wanda zai kwana nan, yadda ya shigo cikin masallacin nan, sannan ya wuce gida. Ashe duk abun da gangan ne, ko kuma an ci gaba yanzu. Sai ba wai ka yi atishawa biyu ka ce ba ni da lafiya, an taɓa yanka ciki na. Kai, indomi ko matacce. To za ku don tsamiya ya fi ka. A ce a tsawon haka da ya ce ba zan iya ba, ce a'a na yi wa Allah alwashi saboda ka samu ka yi Ramadanan gaba ɗaya. A taim na yi wa Allah alwashi zan yi azumi a nan. Dan zan yi tarawihi. Ba zan fasa tarawihi ko ɗaya ba. To a nan me ya kamata ka yi? Sai ka nemo ‘yan uwa. Dawa dawa kake shiri ka haɗa wani baya nan, wani baya nan. Da Allah ko ka je baka da lafiya, alƙawalin nan da na yi maka, ka yi wasiyatul wasiyya. Ci don Allah ka zo ka yi abin nan, kana tashi ka zo ka tashi ni. Kai ma ka yi wa kanka abin nan, in ba irin ɓacin nan ta ba sai dai ka dami masallaci ka kwanta ka gani. Sai dai me isa ba a haka, ba a imani ne. Gaskiya ba imani. Idan haka masallaci ga bayin Allah a cike da gari ba wanda ya tafiya, amma da wuya a samu sahu uku. Ina ibadullahi. Babu. To saboda kanan wannan in kai alwashi, to in wannan bai maka ba, me za ka yi alwashi? Ka samu wani abu wanda za ka yi tutu? Ko guda ɗaya za ka samu ka dunkule ka bayar ka huta, saboda ba za ka iya yin wancan dogo ba. Allah ya talin wannan da shi ake ce masa alwashi. Za ka je Kano karanta littafin tauhidi, an karanta muku ka karantar wan nazaru lillahi. Dan haka da ɓangaren ibadodi ba wata za ka ji an kawo addu'a wan nazaru wal isti'azatu ko duka lillahi wal istighathatu lillahi. To wannan ibada mu mataka mu koma inda muka taso. Na kai shi ƙarshe ko ka an ya ƙola lillahi alayya an atasaddaqa bi alfin. Kaga wannan mutlaqi ne. Lillahi alayya an atasaddaqa, wannan sai da ce bi miliyon. Bi miliyon, domin mu yanzu alfu ɗin nan na wancan lokaci, a yanzu sai dai ka neme shi miliyon. Ballantana shi kuma mai faɗin alfin, ku dubi inda yake, ku dubi garin da yake. Au asuma shahara. Au usalliya kaza raka'a. Kaga a nan an samu kace Ramadanan nan na yi alwashi saboda kakkafa sa. Kada wani tsautsayi ya zo ba kai ba. Au ya kola In hasala, to wannan mutlaqin kenan. Sai ɗaya gashi nan gairul mutlaq. In hasala li kaza min alkhairi af'alu kaza min ta'ati. In na yi kaza na samu kaza na alheri, to zan aikata kaza na ayyukan da'a. Kamar me za a ce? Assalamu alaikum. Jarrabawa. Ko in yi nome fulotinsa. Tunda yana can yanzu da rani da damina, don ya kamata a dinga yin abu mai amfani, a dinga yin abun da zai dinga motsa mu. Shi fa wannan alwashi galiba ne akan yi shi ne don harzuka mutane, hanyoyi ne da ake samu ana da'a ga Allah. Kakan sarka kaza da kaza, saboda akwai wanda in laifi ne ce to duk lokacin da na yi laifi kaza na yi alwashin zan yi kaza. Abun ka ce to duk ran da na yi ƙarya, in dai ta tabbata na yi ƙarya kuma na fahimta, to na yi alwashin kaza, don ka samu ka daina ƙarya. In kai guda biyu a wuni ka ninka, sai ka ɗiba daidai. To in hasala li kaza, a ce masa yanzu ana nan ana ta kama gonakai, ana ta kama gonakai, ce in dai na nome gona ta, idan gona ta bata ƙwace ba, tura ba su shige ta ba, har aka sa Allah sa ta tsira ta yi kaza, to ko zan yi kaza ni ma. Don da wannan makaruhi ne, amma dai ana yi in kai alwashin ka yi. A'a, ko za ka ce na samu buhun masara kaza, duk kun yi gumba kwasa wannan magana. A ɗauki magana a kai ta can wasu ne can kaza kaza, a ɗauko magana ta nesa wanda za a yi dariya. Ba wani magana dariya. Nan.
Kamar mutum ya ce in Allah ya sa matar shi lafiya.
Eh, baya wa ƴansa lafiya yi, shi ma ana iya yi, amma dai ya ɗanyi ciki da yawa ba alama rayuwa rayuwa haka, amma dai ya yi. Yana da ƴa marar lafiya ce in Allah ba ya ta lafiya kaza zan yi kaza. Sai dai wannan dai har yanzu na makaruhi, saboda akwai nau'in rashin ladabi. Kaga daga zaran ba a bata lafiya ba, kaga mutum ba zai yi ba. Akwai nau'in rashin ladabi. Sai ya zama kaman wani lada ka ba wa Allah ka biya shi. Kaza min alkhairi af'alu kaza min at-ta'ati. Subhanallah, wato ba a san wahala. To ku yi wannan din mana nan ko da na mace bana idan ka noma masara buhu 10, banda zakka za ka ba da buhu ɗaya, ka yi alwashin ba buhu ɗaya, sai dai wa za ka ba? Bai kamata a ci ga talakan a cikin masallacin nan ba. Sai kai kana so a baka, na yi ma alwashin buhu ɗaya na noma 10. Ce to ni kuma in zauna ba zan noma 10 ba, sai ka noma 10 ka zan ci. Wai ta bakin wani yara ne suke ko tunani yara ba sa tunani mai rai. Ce in Allah ya bani kuɗi zan dinga maka kaza, zan dinga maka kaza, zan dinga maka kaza. Wance ya kumbura ya ce to ni in zauna kuma ni Allah ba zai bani ba, ni me zan yi, ina jira naka ta ku. Allah ya kiyaye. La kaza min alkhairi af'alu kaza min at-ta'ati. Shikenan wannan akwai nahar kwan shi. An-nazarul mashrut, wannan shi ake ce masa alwashi da aka sa masa sharadi muqayyad makruhun. Wancan na halal mutlaqin can. Liqaulir rasuli sallallahu alaihi wa sallama an-nazaru la yati bi khair. Alwashi baya kawo alheri. Kada ka ce idan ‘yata ta warke zan ba da kaza, cewar ɗin nan ba da kaza bai warkar da ita. Kaddara ce za ta warke, za ta warke, amma ka ce za ka ba da kaza bai warkar da ita. Ka ce in ka duba buhu 10 za ka ba da ɗaya ban da zakka, bai sa ka samu 10 nan. La ya'ti bi khair. Wa innama yustakhraju bihi, ana fitarwa ne ta wannan alwashi min malil bakhil, dukiyar marwaci wanda bai ɓamɓarwa. Aw kama qala sallallahu alaihi wa sallama.
Amma nazarul mutlaqu shi ne wancan. Mutlaqin alwashi fa huwa qurbatun. Kusanta dai min afdalil qurabi. Ko daga cikin mafificin qurab. Yanzu dai bai kamata yadda ka kai karatu na haka ba ka rasa wani alwashi da za ka yi a cikin Ramadanan nan. Sama je ka ɓoye abinka a zuciyarka. Nan karatu ne, dole mu warware komai. Amma ya dace dai kaga da wuya kila ka sake samun wata Ramadana. Zai yi wahala ko da kai yaro ne. Komai mai aukuwa ne, ballantana irin su mu. Alhaji Bature, kajin za ka ƙara wata Ramadana? Ko du'a'i aka yi maka ce ka Allah ka ƙara maka Ramadana kai ta ibada, ka ce to amin, amma sai dai amin kawai. Kana ga a haka zan zagayo ko dai Allah kai mu baɗi kai mana irin wannan karatun da tasiri ce kana ga zan kai baɗi. Kaga an za ka zo karatu ka fara daga gobe. Kan ka zauna sai baɗi. Baɗin nan ina shakkanta mutuƙar shakka. Ƙololuwan shakka ina da wahala kai baɗin nan. Ga wani can ya tafi hoto. Tafi hoton kila ba ka dawo ka same ni ba. Sai ni ko Allah ya kaddara ina nan mu muka binne shi. Kai ko sai daga baya ka ɗauko ka sako riga da gudu ka shigo mota ce kuma na ce ka zo. To na can. Amma ita ke wannan duk kautar da ita bai hana ta zo. Bai hana ta zo. Bai hana ta zo. A ce abu ita ke wani kwantarwa da mutum hankali ake. Kwantar da hankali ne, wayo ne. Kwantar da hankali ne. A ƙa'ida baka yanzu baka gani ba misalin mutu a ɓoye take. Wani yazo yana tambaya sai ce da Allah ina tambayan wace kalma ne muka yi mai yar bako ba futu. A ko da ke mata ne na karatun alfutu. Da Allah malam ɗazu karatun daga me alfutu. Yace ki haƙuri ban da lafiya. Ba ni da lafiya. Jikin ya min tsanani, ƙyale ni da fuɗun nan. Ce a ai kila ka mutu. Kila mutuwa za ka yi. Ka faɗa min kafin ka mutu. Shi na ke sa mutu, amma ba a sa mutum zai je ba da mutuwan nan kila ma mutum ba shi zai mutu ba. Ran nan muna zaune wani ɗan jinjiri bai zo da rai ba. Ran nan ana zaune wata budurwa ta gangara lahira. Ana zaune wani saurayi ya ci abinci ya fita da gudu ya je ya mutu. Duk wanda bai fi da kai. Kawo ta dab da kai mai shekara 60 ta 70 kana duka ta, ka kawo ta sama da yadda ɗan shekara 20 zai kawo ta. Yau fa ka lura fa yanzu mu nan ƙarasawa fa za a yi. Ƙarasawa ne. Ka dubi inda mai anguwa ya dinga tsallakewa. Wannan ya mutu ina nan, wannan ya mutu ina nan. Bacci yake ku? Bacci yake. Subhanallahi. Mai anguwa tashe shi kai taɓa kanki. Ai santa. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, dole ne ka sa kanka wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu. Kai ku kana zaune kana tsugune. In ka ji ɗanka ya ce ma jika ya mutu, ka sake firgita, ka tsaya ka sake tsoro tsoro, ka sake tsallaka ce to kai ka ce mutuwan nan kuskure take. Me?
Magana alwashi ne.
Alwashi.
Mutum ne kana ba shi goro, yana ba ka gona kuɗin goro. To sai ka alwashi ka ce in ka samu 30,000, a cikin alwashin nan za ka ƙara mai wani
To sadaka ce na menene sai wancan sai mai goron gona. Aikin ta Allah ka bawa kawai. Abinda ake lura ba mutum ake lura ba, a wannan alwashin da ka yi. In ka samu 30 za ka ba da kaza. Kaga wancan kila dai dinga baka goro, dai dinga baka gona ne. Kaga cikin akwai wata riba da kake so ka ci riba ka riba. Me naka na sai wanda ke baka gona za ka ba shi goro. Za ka ba shi, za ka yi sadakan ma sai ka shirya yadda za ka yi amfani da ita. A'a ba ka Ka yi sadakar da ba za ka amfana da ita ba sai a lahira. Ta kuɓuta daga in
Goro da ake ba da ba daga ba.
Na sani goro, ni dai ba za ka fasara min goro ba, ka kalle ni da kyau, na san goro. Ka gane ko? Ballanta na an dangana shi zuwa ga gona. Ni ne fa, ka kalle ni da kyau ba, ka tuna inda na kullu. Ka ce za ka fasara min goro. Hakarin magana na iya walakin goro a miya. Kila kai sai kun yi rikici da shi. Na san goro. Ka lura da kwana da nake so ka gano aikin alheri kai, amma kana son ka yi amfani da shi. To shi ne. Kullum kana ba shi goron gona, kana ba shi goron gona, sai ka ce to ma in na samu da yawa za a samu, sannan kuma ka samu kuma ka ƙara ka ɗauki buhu ɗaya ka ɗauka ka ba shi. Duk don a ci gaba da baka gona ne akan kari. Ka cire aikinka na alheri da ka yi amfani da shi. Duk wanda ka yi wa aikin alheri, ka cire tunanin ya amfani ka da wani abu. Kada ka sai muku abinci ka ce to ta yana mu wanki. Ka amfana. In za ka yi abu, ka yi alwashi bai da alaƙa da inda za ka amfana. Yawwa. Mu ma ka fahimce ni, na san goro. Har da na miya. To haka duk sadaka za ka yi, zakka za ka cire, kada ka yi ba da zakkarka inda za ka amfana da ita. Banda zakkar. To haka. النذر المشروط مكروه لقول الرسول صلى الله عليه وسلم: النذر لا يأتي بخير وإنما يستخرج به من مال البخيل، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أما النذر المطلق فهو قربة من أفضل القرب. وفي التفسير بيان كل، تفسير ذاك سامو بيان كواني من المطلق والمشروط، فانظره، ارجع إليه أو ستراه كي هنا تفسير الكلمات. إن تبدوا الصدقات أي تظهروها فنعم هي، ما دalla da ita. Tunda akwai sadakar da zaka ga bayyana ta yafi alheri daga ɓoye ta, bari yin abun sau biyu. Akwai sadakar da bayyana ta tana da alheri. Misalin a ce baka kana malamin makaranta, kana shugaban makaranta, kana ɗan kwamiti a makaranta, bai kamata ka ba da sadaka ka ɓoye ba. Malam wayo. Kana ɗan kwamiti, za ka ce a matsayina shugaban kwamiti, Allah ne ya san zuciyarka. Ni a babu ga abun da zan ba da, ba kai riya ba. Ka ɗauko kuɗin ka ba su, kai ka san inda ake kashe kuɗin. Ku malaman makaranta, shugaban makaranta ya ce ganawa dubu kaza. Malamai su sun ba da kaza kaza. Totally muna da kaza. Da ni da malamai na gaba ɗaya mun yi kaza kaza, ga abin da muka bayar nan, ku bayyana ya fi ku ɓoye. Ko kai za ka gina makarantar, ka ce to yanzu ni a matsayina malamin makaranta na ɗauki nauyin zan ƙara aji shida. Ka ƙara. Wannan ka bayyana. Ai kaga tun daga nan za ce to ba zan zauna in dinga kawo ‘ya'ya kawai a karantar da su ba, ko me ya amfanin shugabanci na? Kaga duk wanda zai ba da sadaka a lokacin, sauran 'yan kwamiti kowa ya motsa. Malamai abokan arziki da muka gayyato su daga makarantu, muna buƙatar su malaman mu ga abin da aka yi. To amma kai ma ya kamata ka kokkofi ɗalibanka. Ka kalli irin abin da za su iya ba da ba, ku haɗa kaza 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 ɗalibai, kaza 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 na malamai, ni shugabansu, ni ma kaza, ga abun da muka bayar don wannan makaranta shekara kaza tana zaune a ƙasa. Yan kwamiti, shugaban kwamiti ke ce mu yan kwamiti mun yi kaza kaza kaza, sannan ba fa damfara. Don duk kuɗin da aka yi alkawari ba kawo su wurin ba, akwai nau'in damfara.
A ƙirgo su sannan a samu kuma ku kuma ƴan lissafi ranar ku kenan, ku ɗauko kuɗin faya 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 kafin a gaban ku ce kuɗin wane ba su cika ba. Kuɗin wane ne ba su cika ba. Tutturawa ko in turawa aka yi, to a samu gwanin turawa ta inda turawan da suka turu ba su sutale ba. Ana turawa su dawo, ana turawa su dawo, ce to wanda dai ya ba da miliyan 1 amma an tura ta ta ƙi shiga. Don haka yanzu bai ba da ba. Don haka a bayyana wannan, bayyana ta yafi a ɓoye ta.
Ake cewa an sa mutum ya zama mai ƙaddamar da asusu.
Eh?
A ware mutum a ce an ƙaddamar da shi, shi zai ƙaddamar da asusu.
Eh.
Wannan ma.
Shi ba ya yi sosai. Misalin ana iya cewa ke a ba da wannan mai ƙaddamar da asusu, a nemi wani talaka a ce shi zai ƙaddamar da asusun, ya kirfa ya duba. In an ƙaddamar da asusu, wani zai ce ya ɗauki nauyin ginin gaba ɗaya, wani ya ba da miliyan kaza. Amma a matsayina ni talaka, an san halin da nake ciki, amma gashi an girmama ni, an bani kaza, na gode wa Allah. Ka samu akuya ka sayar, da wani tsohon flotin ka haɗa da wani ma wannan irin wannan makana ya samu dangi, ka ce to buki ya same ni na lahira, amma ku taimaka min in fita kunya ta duniya da ta lahira, da ni da dangi na gaba ɗaya. Wannan ya kawo kaza, ƴaƴanka kaza, wa kowa tara, ka tarkato ka tarkato, ka zo kai ma kaman kan an gabatar da kai, an zaɓe ka yau kai ne shugaban addini. Ga shi ba a kalli talaucinka ba, ga attajirai, ga masu mulki, ga masu wane ne, ka ƙuƙuta kai kukan kura, ka haɗo kai ma ɗan bandar ɗinka, ɗan 100,000 ka wurga, kuma ana ganin kila baka da 10,000, ka haɗo wannan ka ba da, to masu kuɗi za su ji kunya, za su fito su yi abin da ya cancanta. Ka tsara abin, ka nemi yadda za a tsara ma ya ake yi, ya ake yi, ko bai da ka sani da yadda za a bai ba da amfani. Wannan ya yi daidai haka. Saboda kana kiran ƴan uwa attajirai, kana kiran talaka wa danginka, ya mata na cikin gidaje, duk ku zo ku gabatar da kaza. Sannan ka yi gargaɗin wanda duk bandala ta fito ta hannunsa ya tsare. Allah, ka ga talakawan nan da suka ba da su, ku dubi mutumin nan, hatta rigarsa a yage take. Wanda ya ci wannan kuɗi, Allah ka ɗora masa abin da ya dace da shi. Ya Allah, ka sanya shi ya zama darasi ga sauran masu tasowa. Wanda duk ici wannan kuɗi, ya Allah ka mayar da shi makaranta. Kai ka san yadda za ka mayar da shi. In ka ga dama ka bar shi kawai jikinsa ya dinga gutsurewa kaɗan kaɗan, yadda ya fincini wani abu a ciki ya zare 1,000 ko 2,000, ya Allah ka dinga zarar rayuwarsa haka, ba rayuwarsa ba, jikinsa, lafiyarsa. Ka ɗora masa abin da farcensa zai balle, ka ɗora masa abin da yatsunsa za su kududure, ka ɗora wa jikinsa raunuka daban-daban, ka ɗora masa damuwa da fitina ta duniya da ta lahira, saboda an tara za mu yi aikin ka ya zo ya cinye. Kuma lokacin kada ka aro riga, ka ce za ka aro riga, oh kai ne da mutunci ka kawai ka ce za ka aro wata riga ka sa don a ce kai maya ne, ka taho da rigar ka ta al'ada. Wanda aka san ko juma'a za ka je ita za ka sa ka je juma'a, ka zo da ita haka. Malam, ai da masu cin nan sun yi sauƙi. Kuma a yi irin wata amin, ka ɗora masa hayyatar da jikinsa zai fara faffashewa yana raye. Allah ka dinga tsinke masa gaɓoɓi ɗaya bayan ɗaya yadda ya fincini kuɗin Allah. Ai wata amin. Ya ko kuskuren amin ɗin ma ba ku yi ba, dan ana labarin du'a ya ku yi ta amin. Ba ma du'a yake ba kuna amin, amma wannan kun ƙi amin ɗin sosai. Ɗan ɓangare sai da aka roƙa a raunane amin ɗin. A raunane amin ɗin da raunin amin ɗin ya zo. To Allah, duk wanda yake da niyyarsa a inda ake aikin addinin Allah, niyyarsa kawai shi dai wasu kuɗi su shigo hannunsa, ko a bai wani ciniki ya shigo hannunsa ya ɓantara, ana sane da ba a sane, ya Allah ka ɗora masa abin da ya cancanta. Fa ni'ma hiya.
Fa ni'ima tilka sadaqa. Ce ma dalla da wannan sadaka. Allati azhartumuha, wanda kuka bayyana ta. Don da kaga irin wannan bayyana ta akwai alheri. Liqutada bikum fiha. Don akwai da ku a ciki. Ga ka an san baka da shi, an san irin yadda kai, hatta kana iya bayyana gama inda ka samu kuɗinka. Wa yukaffir ankum min sayyi'atikum. Allah zai kankare muku zunubanku, ma'ana yukaffiru bi ma'ana yasturuha, zai lulluɓe ta, wala yutalibu biha, inda ba za a nemi mutum da ita ba da laifin. Wa min ɗin littaba'idi, ba dukkan zunubai ake sha ba, a'a wasu ne daga ciki. Idh huquqil ibadi la tukaffiruha sadaqa. Haƙoƙin baya sadaka ba ta kankare su, sai an biya. Wancan kenan ma'anar ijimali aw ma'anar ayataini. Ba'dama da'a ta'ala ibadahu, bayan Allah ya kira bayansa ilal infaqi fil ayati sabiqa. Akhbara ta'ala annahu ya'lamu ma yunfiquhu ibadahu. Allah ya ba da labari ya san wanda ainihin ike ciyar da dukiyarsa, da ciyarwarsa, yunfiquhu ibada, abunda bayansa ke ciyarwa, ke ciyar da shi. Ya jiya ko shekaran jiya, kai jiya har yanzu, har jiya yanzu muna aiki. Ana ta kakulan totuwan nan, totuwa bayan totuwa, totuwa bayan totuwa, ana zubawa a biki. Kaga Allah da sane da waɗanda suka yi wannan kakulan. Allah ya san masu hira. Guda nawa toto ka ɗauka ka sa a buhunka, Allah ya san adadi. Adadin yawan toton da ka ɗauka ka sa a buhu. In a buhu, in ma a sama kan lodawa wani je ya ɗauko, Allah kuma ya san adadin abin da ka sako da shi daga sama, buhu nawa ka sako da shi. Kana nan kana jiran gobe kiyama ka gan shi. Kuma Allah ya san wanda a tsaye yake, aiki kaɗan ya fita. Irin abin da za a biya ka kenan. Tunda Allah baya zalunci, ko ba ku a biya ku lada iri ɗaya. A ce a biya ku bayo iri ɗaya kamar yadda za a yi ruwan sama. Kasan ruwan sama da wanda ya bi Allah da wanda bai bi Allah ba, haka za a yi ruwan nan bai ɗaya. To amma an je lahira baya bai ɗaya. Duniya ne ake bai ɗaya, za a yi muku ruwa iri ɗaya yanzu ko ina dare da aka nuna. Ku sha daren nan tare. Ba za a ce wanda lungun da suka bi Allah a yi musu daren, lungun da ba su bi Allah ba a ba su da rana. Duk gaba da aka yi daren. Amma Allah ya tashi biyawa ya san nawa ka yi, guda nawa ka yi. Idan ka faɗi maganganun da ka faɗi akan aikin Allah ya rubuta. Sha'awan aikin kake yayi ko aikin bai maka ba irin yadda kake so ba haka ba, dukkan Allah ya rubuta. Yanzu ana na ana jiran mu, jiya ta wuce, shekarar jiya ta wuce. Yanzu da ya burge can an tara mana shi na aje. Subhanallah. Ka duba da yanzu kai za ka yi tuno adadin toton da ka sa a buhu, ba za ka tuna ba. Amma ka san wani ya fi ka yi. Ka san masarar adadin abin da ka zuba a jaka, wani ya fi ka. Ka san adadin buhu nawa ka sako da shi. Su in ta ɓaci ko sai dai ka zauna ka zauna kana ta kuka abin nan dama dama kana kuka, to ka bari aikin ka zai taso. Wanda ya zama jiki ya kwararre ya zagwagwabe ya yi kaza, akwai ranar ka. Ka jira ka dinga kallon ranar ka ko za ta zo. Daga inda aka ce ga wani rikici ya taso, ana buƙatar wanda zai je magana ga ka. Ca duk kuka goma aiki na ne. Mu ne tsofaffi mu je wannan abun sai an yi shi ko kuma wannan abun ba za a yi shi ba, ranar ka kenan. Tunda ba za ka iya ɗaukan buhu kai gar da shi ba. Jikin ya kai da an fara ka ɗauka ka ɗaya ba biyu uku huɗu ka fara ake.
Asiri zai tono in ma ka ƙi tashi daga wurin ƙarshen ta bacci da ba ko bacci ba na kallon mai bacci ne. Faruwa za ka yi. Jiri zai kwashe ka ka faɗi. To kaga sai a yi haƙuri. Ka gama ƙwallon nan, aiki na gaba, sai ka jira naka. Ka jira naka. To Allah ya ba da labari cewar akhbarata annahu ya'lamu ma yunfiquhu ibaduhu. Fa in kana al-munfiqa ainihin munfaqu jayyidan, in abun da ka ciyar ɗin mai kyau ne, salihan, ya alamuhu. Ba za a ta tara zakka iri ɗaya ne, wannan kawo a zuba, wannan kawo a zuba, Allah ya san wanda ya kawo mai kyau. Wa yujzi bihi. Wa in kana khabisa, in mutum abun da zai bayar mummuna ne, aradi'an, ya alamuhu wa yujzi bihi. Yanzu ragunan da ake yankawa a layya ɗin, wani ya ɗaure ragonsa yanzu zai yanka shi da babbar sallah, wani ko sai sallah ta zo zai je ikamo izo yanka. Allah ya sani ba za a ba da ladan iri ɗaya ba. Wanda ya kiwata nashi da wanda bai kiwata nashi ba, ba a ba da iri ɗaya. Bi kadari ma ta ta'anna tanalu ma ta tamanna. Iya ƙoƙarin ka, iya irin abin da zaka samu, iya lalacin ka, iya asararka. Kuma alƙali Allah da zai alƙalanci. Ga kotu ne irin kotun Allah, ba kotu ne irin na duniya ba. Ka san da baki ko da tsiya za ka wuce, da tsiya za ka wuce, ai ga dalili, ai ga dalili, ai ga dalili. Allah ka ce ƙwarai kuwa, Allah ya sani. Malamai dalili. Wa qala ta'ala mukhatiban ibadahu, haka Allah ya faɗi yana magana da bayinsa almu'minina: wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazarin fa inna Allah ya'lam. Bayan an fassara ta sai dai ga naharwa ciki ko ai fil ayati ijazun baligun, akwai nau'in takaicewa mai na fasaha a ayar Qur'ani, shine ƙarshen lugha. Idh taqdiru qaddara maganan wa ma anfaqtum min nafaqatin fa inna Allah ya'lamuha aw nazartum min nazarin fa inna Allah ya'lamuhu. Sai aka cire ya'lamuhu din kawai aka batta wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nazarin fa inna Allah ya'lamu. Aka taƙaice. Fa huzifa min al-awwal li dalalati al-akhir, ya sai aka share shi daga na farko don na ƙarshe zai nuna shi alaihi tajannuban litakarari al-munafi, ne satan maimaitawa mai kore li balagatil kalam. Shikenan. Fama kana mubtagiyan bihi wajh Allah, duk abun da ya kasance mubtagiyan wajh Allah bihi, ana neman yadda Allah da shi. Duk abin da kasance haka Allah na sanar da shi. Fa inna Allah ya'lamuhu. Fama kana mubtagiyan bihi wajh Allah, Allah ya'lamuhu. Wanda kuma ya zama ba yadda Allah ake nema da shi ba, shi ma Allahu ya'lamu. Wa min jayyidil mali, daga kyakkyawar dukiya, Allahu ya'lamu. Fa sawfa yukaffiru bihi sayyi'at, ana nan Allah zai kankare zunubai ta dalilinsa. Wa yarfa'u bihi daraja. Ba kai aikin banza ba. Allah gaskiya ne, Annabi Muhammadu gaskiya ne, maganan Allah gaskiya ce. In an mutu za a tashi, in an tashi za a yi hisabi. Ka saki jiki ka bi Allah, ka saki jiki ka bi abin da manzon Allah ya zo da shi. Ka wanke zuciyarka daga duk wani zace-zace da wani kulle-kulle wanda zuciyarka ranka ta saƙa ma al'amaratu bisu'i, kada ka je lahira da shi. Wa ma kana radi'an, ainihin da wanda yake mummuna, wa nazaran li ghairillahi, da alwashi da aka yi wa wani Allah ta'ala. Fa inna ahlahu ainan zalimuna, masu yin irin wannan azzalumai ne.
Sun cuci kansu. Wa sayughramuna a ajra nafaqatihim. Aina ko sayughrimuna za su yi asara ajra nafaqatihim. Wa nuzurihim da ainihin alwashoshinsu li ghairillahi. Wala yajiduna man yasibuhum, ba su samu mai saka masu ala shay'in minha li'annahum zalimun fiha haythu wada'uha fi ghairi mawdi'iha. Wama lidh-dhalimin min ansar. Babu wanda zai taso a cikin in Allah ya wannan hukunci ya ce Allah am yara na ne, Allah am nawa ne. Annabi ne ke magana, to shi ba zai magana akan wannan ba. Tunda za a zo mutane za su sha ruwa na tafki har sun shigo ciki. Allah ya turo da wakil da jama'an shi, mala'iku su ce wane wane wance wance duri ya tsaya, sai wane ne ke da za a bari ba, waye ba za a bari ba, duk ku fito ku. Annabi ta sai ce jama'a na ne ai musulmai ne, jama'a na ce ba ka san abin da suka yi bayan ka ba. Yadda ka tsara ka tafi ka ba su sai suka caccanza. Jama'a ku dubi illar canzawa. Ka tara mutane ka ce musu ga abin da nake so ku yi, kana tashi su canza shi. Wasu ka tara su ka yi ma yi musu abin ɗin ko to ga haka nake so kayana zai ya taru a ta dalili na ga yadda nake so a ci gaba tafiya da shi. A gaban kawai da ya ce Allah ya kai mu ka mutu, mu sai mun canza shi. Wallahi sai mun canza shi. To shi kenan a tafi. Wa san ga farko ce oho, ko ka riga mu mutuwa ko ka riga mu mutuwa, yadda kake karantar da jama'an ka kaso canza, mu ma muna karantar da namu su canza. Ai kai kana yi ne kana cewa ku lura kar ku canza kaza, sai ba za mu canza ba mana alƙawalin Allah ba za mu canza ba, za mu aikata. Shi ma wancan ya tara nashi alƙawalin Allah mu canza. Wallahi wannan dai tafiya ba wata tafiya ba sai mun bata ta. Ku gaya wa junan ku mu haɗu. Subhanallah. Ai wanda yake shi ba shi kaɗai ke nufi ba, ya san ya kafa mutane. Gawa ne, ga wance, gawa ne, kuma ku yi abin da kuke iyawa. Gawa ne, ai akwai masu sha'awar mu daga nesa, magana ce ba sa iya yi. To don haka nan kuma ku dage sai mun ɓata tafiya. Kaza da aka ce ba za a yi ba sai mun yi shi. Zai yiwu ma irin wannan kaga ya fi karantar da kayansa akan mai kayan. Tunda kai kana ga kana da gaskiya, baka fai matsawa ba. Kana ga to waye ma zai zo ya saba, waye ma zai to masu saba maka sun fi ka tsananin neman a saba. Za su zauna shi rabu da su, ba kaza kaza aka yi ba, ku gyale kawai. Ba kaza aka yi ba, kaza aka yi, ka bar shi kawai. Ba dai yanzu ba kaza ake ba, ba ka bar su kawai. To mu ma dole ne mu fara haka. Kar ka ɗauka kana da gaskiya, yadda ka san dai Adamu da Shaiɗan. Ka san ba wanda yake ɗaga wani ƙafa. Adamu ma ya fi cutuwa, tinƙahonsa yana da gaskiya. Shaiɗan ko dama akwai abin da ya target da ike so i cimma, idan Adamu ya ci nasara ya halaka. Sai kaɗai zai halaka. Sai ko yana cewa sai dai a haɗu duka. To haka muke zaune da jama'a yau. Kuma za ka ga duk wanda isa ransa zai canza ɗin nan malam, ba ɗaga ƙafa, tashin ka ne wahala zai canza shi. Tashin ka daga cikin jama'a zai wahala, zai nemi wuri ya zauna. Saura sun masa zauna. Shi kenan sai a taru a zauna. Amma kana nan za a ci gaba da mai gidawa. Ci to ba komai. Kuma masu aiki ko sun zauna ko kuma kakka zauna ku ci gaba da yi. Magana na da ɗazu. Allah gaskiya ne, kuna ji? Annabi Muhammadu da gaske ne Allah ya aiko shi. Maganan nan da ake yi, Allah nan na ganin mu yanzu, yana ji, yana sane da mu, yana da iko. Da gaske ne, ku riƙe wannan. Haka za a ci gaba. Me yake faɗi?
Matsalolin kusan ko'ina ne.
To.
A ofis ma cewa ake in kai ƙoƙari a ce shekara nawa rage ka ritaya.
To ya rage to haka nan shekara nawa ya rage, ba dai ka hana ai kaza ba ai kaza, muna nan za mu yi. Da an za a kalla sauran ka shekara 2 ne kuma sauran na shekara 5.
Kuma sannan ina matso kujerarka. Kamar yadda kai in ka sauka shi kenan, ni ne zan zo hau kai. Sannan yana yadda kake tunanin ka kafa mutanen kirki, idan ka mutu ka matso da su kusa, shi ma haka yake kafa mutanen banza ya matso da su kusa. Sun ma fi shiri sama da mu. Shirin masu ɓatawan, in an yi kaza kaza za a yi, ko na mutu ga yadda za ku yi. Ko na mutu ga yadda za a yi. Yaran shi za su aiwatar da abin nan da kake so, don bai kamata mutum ce bai san da shi ba. Yadda kake tsayawa ka roƙi Allah ya tabbatar da wannan abu, su kuma haka suke zama su roƙi Allah, Allah ka wargaza wannan abu. In dai ba za a samu a ciki ba, ya Allah ka fasa shi. Ko na roƙo suna roƙo. Duniya ce haka take ita. Ma lizzalimina min ansar. Hadha ma tadammanathu al-ayatu al-ula. As-sab'una ba'da al-mi'atani. Amma al-ayatu ath-thaniya al-wahidu was-sab'una ba'da al-mi'a mi'atani faqad a'lama ta'ala ibadahu al-mu'minin. Allah ya sanar da bayinsa mu'minai anna ma yunfiqunahu liwajhihi, abunda suke bayar da shi don neman fiskarsa, wa min tibi amwalihim, daga tsarkakakken dukiyoyinsu, ulunan asarari wa jaharatan, huwa malun rabihu. Duniya ce mai dukiya ce mai riba. Wa nafaqatun maqbula, ciyarwa ce karɓaɓɓa. Yusabu alaiha sahibuha, ana sakawa mai ita. Illa anna ma yakunu min tilka nafaqat sirran, abubuwan da ke kasancewa daga wa'annan dukiyoyi ɓoye, wa yudau fi aidi fuqara, ake sa su a hannun fakirai, yakunu khairan li sahibihi. Zai zama alheri game shi, li bu'dihi min sha'ibatir riya'i. Wal ikramil fuqara'i, saboda karrama faƙiri. Faƙiri nan ba tozarta shi ba, zuwa aka same shi a lungu, aka ba shi taimako, aka yi kum. Wa adami ta'ridihim, da rashin gitta su li mazallatil tasadduqi, kaskantuwan sadaka alaihi. Wa annahu ta'ala yukaffiru anil munfiqina, Allah na kankarewa masu ciyarwa sayyi'atihi. Allah na yukaffiru ainihin sayyi'atihim anil munfiqina sayyi'atihim bi sadaqatihim, ta dalilin sadakokinsu. Wa akhbara, Allah ya ba da labari annahu alimun bi a'malihim, masani ne da ayyukansu, mai kyau ko mara kyau. Yau banda ma sanin ayyuka, har zuciyarsu yana sani, zuciyar ma ake kallo. Fakana hadha tataminan lahu, wannan ya zama wasu ta nitsarwa ce ga masu yin aiki, ga masu yin sadaka. Ku ji maganan Allah, kada ku ji maganan mutane. Alal husuli ala ujuri sadaqatihim wa sa'iru a'malihim, da sauran ayyukansu as-salihah. Hidayatul ayatayn, abubuwan da ake fahimta a wa'annan ayoyi guda biyu yadda aka karanta. Na ɗaya, at-targhibu fi sadaqati, kwaɗaitarwa kan sadakoki, walau qallat, sadakan nan ko da kaɗan ne, za ka yi duka da sandan da ke hannunka. Wata hazir, da yin gargaɗi minar riya ifiha wa ikhrajiha, da fitar da gargaɗi da gariya, haka gargaɗi fitar da sadakan nan min radi'il amwali. Fa subhanallahi, zaka ga za a yi sadakan abinci, shaura ake sadakansa. Idan za a yi sadakan tufafi, tsohuwa ake badawa, radi. Sai kuma an yi gargaɗi daga bayar da radi. Menene? Hatta tunfiqu mimma tuhib, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Yaushe zaka ba da mummuna?
An yi gargaɗi daga riya, sannan kuma an yi gargaɗi bayar da koma baya. Radi'ul amwal. Na biyu, jawazu izhari sadaqati inda salamatiha min riya. Halaccin bayyana sadaka, musamman wurin kubutan wannan sadakan nan daga riya. Shi ne ɗazu har na buɗa muku nan wurin na ce bari mu yi karatun kafin karatun. Mun yi shi a aya, mun yi shi a naharu, mun yi shi a kalimatu, gashi a fawa'idu ba. In dai kuna son abun ɗin ya yi amfani, ya yi abin nan, sadaka nan a samu masu, to dole ne ku fara da kawunanku, sannan kuma ku bayyana. Kada a ce mu ma za mu iya ƙoƙarinmu, malamai da wane ne da ɗaliban su sun yi iya ƙoƙarinsu. Oh, ko kuwa malamai da ɗalibai sun tattara 100,000. Magana ne, nawa ne na hedimasta? Nawa ne na malamai? Idan aka samu bambancin a malaman, a bayyana malamin ƙur'ani ya ba da kaza, malamin tafsiri ya ba da kaza, malamin turanci ya bayar da kaza, malamin lissafi ya bayar da kaza, malamin Hausa ya bayar da kaza, ta inda gashi an san shi, sunan shi wane. Shugaban makaranta ya bayar da kaza, an kulle azuzuwa kuwa, to aji kaza sun ba da kaza, aji kaza ana iya kila ko ƙyale ɗalibai saboda sun yi yawa. Amma dai ana da rekod ɗin ga abin da kowace ta bayar a aji, ga abin da kowanne ya bayar a aji, wanda bai bayar ba a bas sunansa zero, ga iya waɗanda suka bayar. To wannan sai a kofe, a buga shi, a kofe, a liƙa a makaranta da original a hannu. Wancan original yana nan cikin kwamfuta, yana nan cikin takardu tsararru, sauran waɗannan ko a buga a liƙa, in ma an yage an yage a banza, original kofi na nan. Wannan tilas sai mun dinga haka, don in ba haka ba al'amuranmu za su yi ta tafiya haka. Tun da dai ya halatta a yi haka maslaha, tun da ya halatta aka wannan kuma akwai maslaha. Sai ba za ka yi da ba a cikin malaman makaranta, sannan kuma ba da azance wanda duk aka yi ba da kuɗi ba a bashi ba, ba a ga bai ga sunan shi ba ya zo yi magana, idan ya yi shiru to ba a yafe masa ba, tun da bai taimaka wa mai karɓar kuɗin ba. Ce na ba da kuɗi na ga abin da na ji ka bayar, wannan yana da kyau haka. Akwai naharu. Sadaqatu tatawwu'i al-israru biha afdalu. Sadakan nafila ɓoye ta yafi. Fa fil hadith sadaqatu sirri tutfi'u ghadabar rabbi. Sadakan ɓoye na tare fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala wa al'umma ma azza wa jalla. Wa fi sahihi sab'atu yadhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Wasu mutane guda bakwai Allah ya yi alƙawalin zai musu inuwa ran da babu inuwa sai tashi. Imamun adilun, shugaba mai gaskiya mai adalci, ba mai musamaha ba. Musamaha, za ka yi musamaha da kayan wani? A ce za ka yi kyauta sai ka ɗebi daga kuɗin makaranta ka bayar, ka yafe wa wancan, ka yafe wa wannan, wannan ka matsa masa je ka kuɗin makaranta. Wannan bai zama shugaba adili ba, shugaba da ya azzalumi. Domin Bahaushe ba cewa ice ko kuma yara ma cewa suka yi, duk da an batta Bahaushe ba zagin sa kai ba, kyauta da abin wani. Alheri? Mugunta. Kyauta da abin wani mugunta ne. A ɗora ka aure ka dinga ɗiban kuɗin nan kana bawa wane kaza, kana bawa wane kaza, wane ga bashi in ya kasa biya an bar ma. Haza mugunta. Imamu ba ka zama shugaba adali ba, ka zama shugaba azzalumi, kuma za a je wurin shari'a. Wa shabun nasha'a fi ibadatillah, da yaron da ya taso cikin bautan Allah. Ku duba yara, bautan da ɗan wahala wahala, shaiɗan na sa ta yi wahala, amma duk wannan wahalan ka cije kana ta tayi haka koma ga Allah. Allah ya yi maka alkawari saurayi, Budurwa ka koma ga Allah, ainihin zai sa ka inuwa ran da babu inuwa sai tashi. Kun ga ko yara da dama ko mu yanzu wannan ya so tale mana. Ko ka shiga ko baka shiga ba, yanzu dai baka sa rai in baka shiga ba shikenan lamar ya wuce. Sha anta lasta bi shabin al'an. Wa rajulani tahabba fillah, da mutane biyu da suka ƙaunace junansu domin Allah. Wannan na son wannan saboda addininsa, wancan ma na son wannan saboda gaskiyarsa, ba dukiya ta haɗa su ba. Ijtama'a alaihi, sun haɗu akan son Allah, wa tafarraqa alaihi, har suka rabu kan haka, wani ya mutu ya bar wani, ko kuma gari ya raba su. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjidi, da mutumin da zuciyarsa ke rataye a masallaci. Idza kharaja minhu hatta ya'uda ilayhi, in ya fita yana nan cikin wannan hali har sai ya dawo. Wa rajulun zakara Allah ainihin khaliyan, da mutumin da ya ambaci Allah shi kaɗai, yana tasbihi ko yana karanta maganan Allah, tunani ya kai masa tunani, fa fadat ainahu, shi ba Allah zai masa inuwa ran da babu wata inuwa sai tashi. Wa rajulun, nan fa inda ake cewa rajulun rajulun da mace a ciki fa, mai ba da wahalan shugabanci, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Zaka ce wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha. Zaka ga wannan shugabanci ne kulan masa da kayan gida da sauransu, Allah zai mata inuwa ran da babu wata inuwa sai tashi. Ta tsarewa miji dukiyarsa da ‘'ya'yansa, ba ta raba miji da ‘ya'yan baba da ‘ya'yansa ba. Ta sarƙa su, ta yi duk abin da take iya yi, Allah ne shi ke shaidanta. To Allah zai mata inuwa ran da babu wata inuwa, ta ran da ba amma neman ‘ya'ya. Ya firru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Aljanna kawai ake nema ran nan. Wa rajulun da'athu imra'a, da mutumin da mace ta neme shi, za ta mansibin wa jamali, mai matsayi wanda kaga daga hulɗa da ita za a samu kuɗi. Dan ana maganan mace mai matsayi, mace mai matsayi, yau duk kusan al'amura sun koma hannun mata a shi. Mai wa'azin mata, mai hulɗa da mata shi ke caɓawa, shi ke samu, shi ke ainihin ke abin nan. To ba ma ne abin nan ba, mai matsayi ga kyau, ta ce tana neman shi, irin yadda ya aku ga Annabi Yusuf, ko ya fatali da ita. Faƙala inni akhafu Allah rabbal alamin. Kaga yanzu bayin Allah, yarinya ce za ta zo ta da zarar ta yi masa fari ɗaya biyu uku sai gani ya koma wurinta. Kina ma da mata, bai da mata, yaushe za ka zo ka neman ɗalibarka? Ba masku ba. Ɗalibarka ce kuna abin nan guda ɗaya. To in malami na neman ainihin ɗaliba, to sauran kuma ɗalibai ya za su yi. An buɗe ƙofar sharri. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa, da mutumin da ya sadaukar da sadaka, ina jin nan ne mahallu shahid. Fa akhfaha, sai ya ɓoye, hatta la ta'lamu shimalahu ma tunfiqu yaminahu. Damansa bata ainihin hagu bata san abin da damansa ta bayar ba. Wa sadaqatul wajiba, amma sadaka ta dole wacce ta tatawwu'i, sadaqatu tatawwu'i in ka sa masa alama. Amma wajiba wa hiya zakatu, i'lanuha afdalu min israriha, bayyana ta yafi ɓoye ta. Hadha wa wannan kenan ainihin wa maraddul qadiyya, makoman wannan mas'ala ila halil mutasaddiqi. Duka dai gaba ɗaya in ka lura ai an sa full stop, da ya dace ma a saki layi. Da aka ce inni ba inni ne ba, wa hiya zakatuku ilanuha afdalu min israriha.
Kaga kasa wannan maganar ta ƙare, ta zama cikakken magana. Sai bayanin wa hadha, wannan duka in ka kalle shi, wa maraddul qadiyya, makoman wannan mas'alan duka in ka dubi sadakokin nan, farilla ko dai sunna ko menene ko menene, ila halil mutasaddiqi, matsayin mai sadaka. Kaga mutumin nan namu na ɗazu da aka ce ya zo i gabatar, aka kalli kaza ɗinsa ya zo ya yi, kaga halinsa dole ya bayyana nan. A'a, shugabanni ne wanda a al'ada an tafi akan cewar malamai sun gama nasu, matsala na talakawa ne. Har in an yi kasa ce to yanzu malamai sun gama shari'ar musulunci, sun gama bayani, yanzu aiki na talakawa ne. Har da wani percentage 70%. Malamai sun gama nasu, yanzu sauran abin da ya rage talakawa ne, jahilai ne aikinsu. Haka annabi yayi da ya zo zama da ya gama karantar da mutane, ya ce ku zo ku yi musuluncin da kanku. Ba zama yi ba. Malami banda ake aikin malami ya nunka na jahili. Ba zama ya koma gefe ce to na gama, dan kuna ga za ku tashi ku yi aikin ku kafa musulunci, ku kafa musulunci, in ba za ku iya ba ya rage kanku, ku je lahira Allah kai ku ta. Oh. Zaƙewa ya tuɓe ya dinga aiki tukuru har ya kai martabar da ya ɗaura dutse. Ya fita yaƙi wajen 30 da ya fita faɗa akan musulunci, akan taimako da ya fita 30 da an haɗa da sariyoyi kusan 60 ake nema da wasu abubuwa. Kuma ba sa yi yadda za ta fita ai sai an fita tare da sai da dukiyarsa. Kwatankwacin wannan yanzu misalin dan na ce ba zan je gona ba, to kafin motar nan yanzu ta ɗaga ta je gona sai ta sha mai wajen kusan na 90,000. Sai ta ɗaga ta sha wannan. Kaga ko in je ko kan je duk ɗaya. Kuɗi da su riga sun mutu. Shan da takin nan da menene ɗin nan haka ya zauna ya dinga yi. Mu kun ga aljanna ma a banza za mu same ta. A kai taki gona? Akan mu samo kuɗin da za a ci gaba da musulunci ya tsaya da gindinsa? Tunda me maganan faɗa ba a hana mu yi ba. Na me za mu je mu taro mutane a yi faɗa? A yi faɗa. Na me za a yi faɗa? Mutane sun ce kar mu yi. Hasali ma taya mu suke. Allah taya mu suke yi. In an je ana kisa ga wani ya kullo ya zo ya shiga sai cewa ni ma bari zo taba, ni ma bari zo taba. To kuma me na faɗa? Babu wani dalilin faɗa. Saboda haka nan illa iyaka mu ci gaba da yi kawai. To dole in ka fita ga abin da za ta ce, in baka fita ba ma ba wannan kuɗin sai an kashe su. Wa maraddul qadiyya ila halil mutasaddiqi. Don haka nan in bayyanawa za ta ba da fa'ida a bayyana. Idan babu fa'ida kila ɓoyewa za ta ba da fa'ida ta wata maslaha a ɓoye. Wal mutasaddaqu alaihi, da wanda ake wa sadaka. Fa in kana al mutasaddiqu bi ilanihi, idan mai sadaka da bayyana shi, yattabi'uhu ghayruhu. Fa in kana al mutasaddiqu, fa kullu da magana, in mai sadaka in yayi sadaka za a bi shi, yattabi'uhu ghayruhu, sai ya bayyana. Wa yakunu kaman sanna sunnatan hasanatan. Wannan fa sai ya tabbatar da haka. Ba wai ka tara yan kuɗin ka barato nan, ka tara kuɗin marayu, ka ce kai magana taimakon marayu, kana da asusun taimakon marayu, ƙarshen ta aika aikan da kake sai dai ba buƙata mun haka, mun yi riga mun yi du'a ya kai. Wanda zai karɓi kuɗi don taimako ya je ya harka sake, shi ma mabukaci ne. Mu ma muna da buƙata. Ta amma hasali ga wanda ka karbawa. An baka da za ka sai wa mutane, jama'a na da buƙata ku bani sadaka, jama'a na da buƙata ku bani sadaka, ba mai baka sadaka. Tunda an san ka. To amma sai ka fake da sunan wasu ka tara sadaka, Allah bashi ka bi ta kan gudun. Ilanaha aini me yake da suna ba wa yakunu kaman sanna sunnatan hasanatan.
Fal i'lanu afdalu. Kaga malamai suka yi haka, shugaban makaranta ya yi haka, ɗalibai ma za su ce mu ma haka. Kuma za a iya jan hankalinsa, maimakon ku yi buki, ku yi walima, ku yanka raguna, ku yanka, ku yi ɗinki, ku haɗa da ɗinkin da menene, mu ga akan wannan gida da muke makwataka da shi nawa ne za mu iya samarwa. Ga gida an masa kuɗi miliyan 10. To da raguna za mu tara, kowa sai ya kawo rago, kawo kuɗin ragon. Kowa sai ya yi ɗinki mai kama da kaza, duk kawo kuɗin ɗinki. Za a dafa abinci a yi walima kaza, duk kawo kuɗin dafa abinci. Za a yi jakankuna a rubuta sunanka, muna murna da me da kofunan nan da za a yi, duk a haɗa su a dunkule su. Ga wasu ba laifin an ce kyanta ku yi haka ka ku nemi yabo ma. Amma kila ta hanyar da ce ga wasu kuɗin ɗinkin za su yi, ga wannan ya ɗinka kaza zai yi kaza, ga kuɗin, ga ragunan su sun kawo kuɗin, ga mai alisarta kuɗin, wannan za ta yi laida ta dubu kaza, wannan za ta yi jaka ta kaza, wannan za ta buga littafi menene yasa na kaza, wannan za ta duka an tattara. Yau ga kuɗi sun ta sama miliyan 2 yaran nan suka haɗa. Ga su shikenan a wurga a jakar mai asusu. To saboda kanan ko kuma iyaye fa. Dole ku fito ku yi wani abu wanda suke zuwa daga ƙauyen nan kallon sauka da ɗinkin da za ku yi da rene ne duk kuɗi ba ku zuwa. Sannan abokan arziki da aka kira ku kuma za mu ga taimakon da za ku yi mana. Shikenan an haɗa an yi haka wannan walillahi hamdu wannan zai ba da abin nan baɗi a canza wani usulubi. Fal ilanu afdalu wa in kana al musaddaqu alaihi yakhjilu. Ɓoyewa kuma zai fi ila afdalu wa in kana nan akwai koma wa in kana al musaddaq mutasaddaqu alaihi in ya zama wanda ake wa sadakan yakhjilu zai kunyata wa yastahi min as-sadaqati alaihi fal israru lahu afdalu min ghairihi. Shikenan mu koma inda muka taso. Inda muka taso na uku, inda muka baro na uku, fadlu sadaqati sirri, falalan sadakan ɓoye, wa izamu ajariha, da girman ladanta. Wa fil hadithi sahihi wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa, da mutumin da isa ɗaukar da sadaka fa akhfaha hatta la ta'lamu shimalahu ma tunfiqu yamina. Zakara ko zukira min as-sab'ati, an kawo daga bakwai ɗin allazina yadhilluhumullahu bi dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhilluhu. To nan za a tsaya. Na'am. Eh? An ji ba?
Goron gona.
Goron gona? Allah sarki shine galla. Idan za ka noma, kai duk ma yaran nan da suka tafi suna ta noma baka kai baka ba da ba. Kai ma ka ba da ko? Wannan shi ake ce masa goron gona a can Hausan garin. Goron gona ake ce masa maimakon galla. Ka kama gona ta kai ta 50,000? Ba ta kai ba, a rufe asiri ko? Saboda ba su hasada. A rufe azima na yadda. A rufe asiri in dai akwai gonan. Ka je ka kama riga cikin kai ko Birnin Yero ko kuma wata mukwana ka samu ka makale ko gada ka yi ko ka tafi can garin su Ugi, ka tafi garin Ugi can za ka je ka yi wannan, ko kuma ka yi can wajen su gona kan Alhaji Iliya yana da makeken gona, kai dai wurin su nan bai da kan gado, la ra'sa lahu wala ajuza. Amma in kana buƙata na kyautan har gobe ruwa na maganin dauɗa zai yanka ma. Ko Alhaji Iliya baka san shi ba ga can aje, amma sai an tashi ka matsa ka matsa ka ce to ni da ma hanya ta ce Abuja, don Allah dan bantara min nawa zan ba da goron gona. Ka gane ko daidai goron da ɗan tsada ana iya samun goron 10,000. Kada ka je miskini iri ku kuna da wani ka ɗauko goro ka kai masa. Ya zama ila ka sai goron ka na 1,000 ka ce to Alhaji Iliya ga wannan da Allah ina son a bani gona.
Ba wannan goron ba ne ba, ma'anawi ne. Shi kuma wancan goron da na kawo muku na ce muku walakin goro a miya. Amma a ce maka da magana. Kana cin abinci inda za ka jiyo nama a ciki sai ka ɗauko goro ka tauna ka ji ya ce ka yau. Ai da magana a wannan miya. Ko da ya san mu aka yi maka. Asiri suka yi maka kila. Ko kuma wata sokuwa ce ta yi miyan da bata san kaza ba har goro ya zube a ciki. Kai sakarcin ta ai wanda ba za ci abincin ta ba. Ko kuma dai in ka samu goro da a miya zai wahala ka tsotse shi ka haɗi. Sai dai ka ce masha Allah la quwwata illa billah. Hey, to shine goro a miya, ka ga abu inda baka saba da shi ba. Ka ga abu inda baka saba da shi, a kawo maka kunu a haɗo da gishiri. Manta suka yi ko ana sani ga sunan gishiri, ana sani ai gishiri ne. Gishiri a fura. To na gode, na nemi sirrin daga baya, amma yanzu ba na son sirrin ba. Mai sha sha ni dai ɗabi'a ta ce ba na shan shi. Akwai magana a ciki, shi ne walaki. Kai lamarin nan fa akwai walaki. Tun lokacin da muka hauro da fara ganin wasu alamomi musamman akwai magana a anguwan nan. Ko ya la shi kenan. Walakin goro a miya. Oh, na manta.
Wanda yake sadaka hagu ba ta sani. Wanda yake sadaka.
Eh. Hagu ba ta sani ba. Eh. Ai ma'anawi ne. Ma'anawi ne ba haƙiƙi ba ne ba. Ma'anar mubalaga wurin ɓoyewa. Ka san dai ba dama ka taho nan masallaci ka baro hagunka gida. Go dole ka taho da su. Mubalaga ne. Na ya ka ce a gaga hannu baya ji, hannu baya gani. Kuma yin magana bai da bakin magana illa iyaka ce gobe kiyama zai yi shaida. Har wanda ya taɓa ba zai iya kaza ba. Mubalaga, in ka san mubalaga shine mubalaga. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.